Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka. Littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu, wanda Fatima Asabe Umar tare da Jamila Ahmad Mai Damma suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Abbati, Inna, Antizi duk sun shirya, Umme kawai suke jira. Tana ɗaki tana ƙure adaka, sai ka rantse da Allah wata gagarumar liyafa za ta tafi. Ta feshe jikinta da turarurruka sun fi kala biyar. Ta zauna ta gyara kanta, sannan ta kafa ɗaurin ɗan kwali. Gyalanta ta ɗauko ruwan kayanta, wato mai ruwan hoda, ƙarami ne kuma mai kauri, sai dai bai yi shara-shara ba. Jaka ta ratayo ta yo waje, duk suna zaune suna jiran fitowarta. Kwas-kwas ta ƙariso falon, ita kanta ta san ta yi kyau, tana kuma tsoron jawa kanta tashin hankali muddin Suleiman ya ganta da wannan gyalen ta banu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wata zuciya ta ce, yanzu fa ba da ba ne, idan da kina ƙarƙashinsa ne, yanzu kuwa bai isa ya takura miki da cewar ga irin shigar da zaki yi ba. Antizi ta dube ta tana faɗin, iye, yar gaban inna kenan, wannan irin kwalliya ai ko ranar aurenki baki yi kyan haka ba. Dariya ta yi ta ce, haba dai. Inna ta ce, kada fa ku ishe ta, dama ‘yata da kyanta, ko ba ta yi kwalliya ba. Maza leƙa ki gani idan babana yana waje. Ta wuce waje, duk suka bi ta da kallo, gaskiya ta yi kyau sosai. Antizi ta ce, inna, ya kamata fa ki yi wani abu akan al'amarinta da Suleiman, ina gudun fa wani ya mana ƙwace. Inna ta ce, wallahi Zainab, babu abin da ban yi akan yaron nan ya mai da Ummi ba, yaƙi. Nayi nayi. Kuma abin haushi ma baya so ya ganta tana magana ko waya ne da wani, kuma shi yaƙi ya maida ta, amma zan yi maganinsa kwanan nan. Ummi ta shigo tana faɗin, inna yana mota, mu kawai yake jira. Duk suka miƙe suka yo waje. Ummi ta tsaya rufe kofan falo, tana isa gurin motar Suleiman tana shigowa gidan. Ji te gabanta ya faɗi. Ya ƙaraso gun suka gaisa da inna. Antizi ta gaida shi yana riƙe da hannun Abbati. Ta ƙaraso gurin, kallo ɗaya ya mata ya ɗaure fuskarsa. Antizi ce ta so mu shiga motar, inna za ta shiga ya dakatar da ita. Yanzu dan Allah inna, abin da yarinyar nan ta zaɓa wa kanta ya yi daidai kenan? Inna ta ce, me kuma ta yi? Ki duba ki ga irin shigar da ta yi fa, amma dubi ƙaramin mayafin da ta saka share-share da shi. Inna ta kuma duban Ummi sannan ta ce masa, to menene fa ko da aurenka ne a kanta? Ke Ummi, shiga gaba mu je kin ji, ba na son shirme. Ta shige ita ma. Ummi ta shige gefen Musa, suka ɗaga, a nan suka bar shi a tsaye yana cizon yatsa. Shin ya zai yi da al'amarin nan ne? Duk yanda ya so ya kau da kai akan lamarin Ummi, abin ya faskara. To yaya kenan? Motarsa ya shiga ya zauna shiru, ya kasa yin komai. Ummi kin cuci rayuwarmu, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Awa ɗaya da isowar Mansur suka iso. Sun samu gidan ya kace mai da murna, duk ana nan a falo ana ta ciye-ciye, sai ka ce wani taron fati ko bikin sallah. Gimbiyar tashi kuwa ta ci kwalliya sosai, tana zaune kusa da shi. Bayan sun gaisa ne ya dubi Ummi ya ce, wai me Suleiman ne yake baki? Naga sai ƙara kyau kike yi. Kin yi shar da ke abinki. Ta ce, sai ka ji kenan. Sam shi bai ma san Ummi sun rabu da Suleiman ba. Ya dubi inna, gaskiya inna, garinku akwai zafi.
Ji na nake yi kamar akan ƙaya. Ta ce, to ai gara ma ka ware tunda dai ka dawo kenan. Ya murmushi, in ban koma ba kenan ko? Don sun nemi da in zauna da su a can za su bani aikin yi, ni ne naki amincewa, na ce gara in dawo ƙasata. Antizi ta ce, gaskiya ne, mu ma muna da buƙatar ka. An jima ana hira sai bayan la'asar suka dawo gida. A daren ne Salma take sanar da shi ai Ummi ba ta tare da Suleiman shekaru 2 kenan. Ya ce, me kika ce? Shekaru 2 fa kika ce, kuma su Abba da Inna suna kallon su? To me za su ce? Dan sam ya ce ba zai maida ta ba, an yi an yi, a ƙarshe ma barin ƙasar ya yi sai kwanakin nan ya dawo. Mansur ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani cikin damuwa, ya ɗago ya dube ta, to me ya haɗa su? Ta ce, wannan ne kuma babu wanda ya sani don sun ƙi faɗa har ya zuwa yanzu. To gaskiya yayi Suleiman ya ci amana. Kin san me ita Ummin za ta ɗauka ne? Ta girgiza masa kai. Gani za ta yi saboda ita marainiya ce, bai ganin idon mahaifinta shi ya sa yi mata haka. Ni a ganina ko me Ummi ce masa bai kamata ya sake ta ba saboda darajar abbanta, saboda son auren da yake yi tana da shekaru 6 ya aura masa ita, kin ga kuwa ai ya ci amana. A'a yaya Mansur, kada kai gaggawar yanke hukunci, baka san me ya haɗa su ba. Dan ita kanta Ummin yadda ta ce ba ta ganin laifin shi Suleiman ɗin, sakin ne kawai ya kamace ta a cewar ta, ai ya mata adalci, inda wani ne duka zai haɗa mata da shi har da saki 3. Kai cewa ma ta yi in wani ne zai kashe ta ne ya kashe kansa. Ya zaro ido, wannan wani irin laifi ne haka? Suleiman da Ummi ne kawai za su iya amsa maka waɗannan tambayar. Jinsa ya yi cikin damuwa, saki nawa ya mata? Ya tambaye ta. Ɗaya ne. Ya miƙe, bari in je in kwanta. Yana kwance ya kasa barci, sam rabuwar Ummi da Suleiman bai masa daɗi ba. Sai ayyana abubuwa yake yi a ransa game da Ummi, amma zuciyarsa ta ƙi amincewa. Hasali ma sai kwabarsa take yi akan kada ma ya soma saboda kusancinsa da Suleiman ɗin. To amma yadda zuciyarsa ta hau lokaci ɗaya, anya zai iya lankwasa ta kuwa? Duk yau bai zo gidan ba, baƙin cikin abin da Inna ta masa akan Ummi abin yana damunsa. In ban da abin na Inna, ai ko ba aure yana da ‘yancin da zai iya hukunta Ummi in ta yi masa ba daidai ba, amma sai Inna ta nuna wai bai isa ba. Har kusan asubahi bai rintsa ba. Anya kuwa ba zai kamu da ciwon zuciya a sakamakon abin da Inna take yi masa akan Ummi ba? Shi kam ya tsani zaman Ummi a gidan. Ba don haka ba, me ma zai sa su haɗu? Ba kuma abin ya ce ba zai je gidan Inna ba, dole zai je ya gaida ta, ya gano ɗansa kuma daga nan. Washe gari har yamma ya ƙi leƙa gidan Inna, to amma yana ji a jikinsa bai kyauta ba, tunda har ya saba zuwa, Inna za ta zaci ko ba lafiya ba ne. Daga ofis ɗinsa ya wuce gidan. Inna ya samu ita da Mansur suna hira, da alamu a kansa ake maganar, don suna ganinsa suka yi shiru. Ya ƙaraso cikin fara'arsa. A a a a, mutanen Amerika, sannan ka. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Kai yaran nan ka girma, dubi fa inda ka zama cikakken mutum. Ya yi dariya. Inna ta ce masa, ai sai aure ko? Gaskiya kam tunda an kammala karatu, ai aure ne kawai ya cancance ka. Inna, na ji kuna magana, kuna gani na kuka yi shiru, da alamu maganar tawa kuke yi. Eh, zancen ka ake yi. Ƙaninka ne Mansur ya ji kun rabu da Ummi, shine ya zo yake ƙorafin bai ji daɗin abin da ya faru ba. Lokaci ɗaya Suleiman ya ɗaure fuska tare da canza hirar. Amma a nan za ka zauna ka yi aiki ko? Ya dube shi, sai da ya yi murmushi sannan ya ce, eh, hakan nake so, to amma ina jin zan kuma komawa Amerikan. Lafiya dai ko? Eh, lafiya ƙalau. To Allah ya taimaka. Ya ce amin. Wai ni ina Zainab ne? Ya tambaye ta. Inna ta ce sun tafi kasuwa ita da Ummi. Ai kuwa tana rufe baki sai gasu sun shigo. Ummi da kaya niki-niki a hannunta. Inna ta miƙe da sauri, haba Zainabu, ya zaki bari ta ɗauko irin wannan kaya haka? Ai sun yi mata yawa. Ta anshi kayan da ke hannun Ummi. Antizi ta ce, ai na gaya miki baiwar mu ce Inna, menene amfaninta in ba ce mana aiki ba? Mansur ya saurin kare mata. Ummi kam ta fi ƙarfin bauta wallahi. Au, haka ka ce? To bari ka ji. Kada fa in tafi da ita Abuja duk in sallami masu aiki na ta maye gurbinsu. Wanke-wanke, shara, wanki, guga, gyaran falo da wankin banɗaki. Inna ta ce Allah ya kyauta, ‘yata ta wuce nan. Ya ce Inna, bar ni da ita, ni kaɗai na ishe ta. Ai in ni ce ma Ummi, aure miki mijin zan yi.
Ke sai ki zame min mai aiki tunda na fi ki kyau. Sai ta dariya, amma kuwa da na haɗa ku kaf ɗinku na dafe. Duk suka saka dariya amma banda Suleiman. Ummi dai bata tanka musu ba. Firij ta wuce ta ɗauko robar ruwa ta zo tana sha. Sannu Ummi, wannan muguwar ta tulo miki kaya. Dubi ki gani fa har kin yi baƙi. Duk rana ya dafar min da ke. Ta ce gashi gobe za mu koma don ba mu gama siyayyar ba, ta ce wai ta gaji mu dawo gida. Raguwa kawai. A tare suka haɗa baki Mansur da Inna. Suka ce ai kuwa goben sai dai ki nemi mai raka ki. Inna ta ci gaba da faɗin tun da kin ce baiwa ce. Ta ce Inna na tuba ba baiwa ba ce, amma fa raguwa ce. Mutum biyu ne suka hana ta sakewa a falon nan. Mansur ya ishe ta da kallo, shi kuwa gogon mungun kallo yake jifanta da shi. Ta maza ta miƙe, ni kam bari in watsa ruwa. Antizi ta ce kin ji ko Inna, na ce miki raguwa ce, yanzu haka kwanciya za ta yi. Wani abin mamaki shine yadda zuciyar Mansur take ƙoƙarin ayyana masa wasu abubuwa akan Ummi. Tun daren jiya yake ƙoƙarin ganin ta zuciyar tashi, ya lura abin na ƙoƙarin yin tasiri ne, sai dai kuma ya san abin ba zai taɓa yiwuwa ba saboda kusancinsa da Suleiman. Kai, iyaye ma ba za su taɓa amincewa ba. To fa ina zaton Mansur ya gaji da rayuwa ne tunda har yake ƙoƙarin sayan sadakin mutuwarsa. Ta wani gefen ba laifinsa ba ne, dan shi so abu ne da bai ɓoyuwa. Ya ɗaga kansa yana faɗin Allah gani gare ka. Kamar yadda kuka sani ne akwai wasa tsakanin ɗan mace da ɗan namiji. Kun ga kenan akwai wasa tsakanin 'ya'yan inna da 'ya'yan ƙannanta maza, marigayi Abdullahi da Baba Ƙarami wato Alhaji Adamu. Antizi da Ummi tun suna ƙanana sam Antizi ba ta ragawa Ummi, ita da Musa. Suleiman ne mai kare ta don in har yana kusa bai bari da sun fara zai yi ciraf ya maida musu da martani. Ai dama Antizi gwanar wasa ce, musamman ma ga Ummi da tafi rainawa. To yanzu haka ba ta ƙyale ta don ma inna tana bayanta ne, gashi ita kuma Ummi sam bata fiye magana ba, gara yanzu tana ɗan maida mata da martani. A yanzu kuwa duk abin da anti za ta ce a kan Suleiman baya magana, ko da kuwa an sanya da shi ne sai dai kawai ya basar. To yanzu kuma Mansur shi ne ya maye mata gurbin Suleiman, dan da antizi ta taɓo ta zai yi kanta da martani, duk bakinta sai ta yi shiru, dama sa'annin juna ne. Ranar wata Laraba Mansur ya ɗauko Salma sun zo gidan Inna, suna zaune a falo suna ta hira har da antizi sai caccakar Ummi take yi, Mansur na kare ta. Suleiman da ke gefensu bai yi magana ba, yanda ya lura Mansur ɗin yana ƙoƙarin shigewa Ummi, to bai so ya gasganta zarginsa shi yasa yake sharewa. Ya sha zuwa ya same su su biyu a falo suna hira, bai kawo komai ba saboda yana ganin ai duk na gida ne. To ya zuwa yanzu ya so ma gasganta zarginsa saboda ya lura Mansur in zai wuni yana baya gajiya. Musa ya shigo cikin sallama ya ce, wai ana sallama da Ummi. Suleiman ne ya so kai dubansa gare shi. Waye shi? In ji Mansur kenan. Wani kuturu ne da kwanon baransa, wai dan Allah a taimaka masa da auren Ummi. Azumi na zuwa kada a kaɗa masa kiɗan gwauro. Duk suka kwashe da dariya, Antizi ta ce, ka je ka ce masa idan yana da 10 ya ba da sadaki, zan bashi ita. Mansur ya amshe da cewa Allah ya sawaƙe, ai Ummi ta fi ƙarfin 10. Ki duba ki gani mana tsaleliyar yarinya san kowa kin wanda ya rasa, babu ma mai kallon ta ya ce ta taɓa yin aure. Suleiman ya jefe shi da wata muguwar harara, amma da yake hankali ya tafi bai ma gan shi ba, Ummi ce kawai ta lura da hakan. Lallai ka ci darajar ‘yan uwantaka, da Allah ne kaɗai ya san irin abin da zan yi maka. Miƙewa ya yi ba tare da ya yi wa kowa sallama ba ya fice waje. Ummi ta bi shi da kallo ta rasa me yasa har yau bata taɓa jin haushin Suleiman ba, a yanzu ma tausayi yake bata. Ta sani duk wannan karewar da yake yi duk a kanta ne. Salma ta ce, ke Ummi, wallahi ki dinga rama abin da Antizi take yi maki dan abin nata yana yin yawa. Sai ta saka dariya ta ce ni ya zan yi da anti, ko na rama ma ba za ta ƙyale ni ba. Wai ni yaushe ne ma za ki koma? Wato kora ta? Eh, wallahi duk kin zo kin takura min, gadon nawa ma kin cika min shi. Sai ta saka dariya. To ai ƙibar ma abin so ne. Me ake yi da mace kamar za ta tsinke? Salma ta ce ai anti yanzu ba a san ƙiba. Ta ce in ba a same ta ba ba, ko makaho ne aka ce masa ga ido ya ce a yi can da su wari suke yi saboda ya san ba zai samu ba. Ummi ta dubi Musa.
Dube shi tuzuru kawai, duk garin nan an rasa matar da za ta rufa maka asiri ta aure ka, tsabar muninka. Duk suka saka dariya. Baƙin ciki dai kuke yi, na ƙi in auri ɗaya daga cikinku. An liƙa min Safiya, na ƙi a yi min sharri. Allah ya kyauta, mai Safiya za ta yi da tuzuru, sai yaro shar. Da ya ga duk sun yi kansa sai ya ficewarsa da sauri ya shigo yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Duk suka miƙe suna tambayar lafiya Musa? Ya ce yayi Suleiman ne ya faɗi, gashi can kwance. Duk suka yi waje da gudunsu. Duk yadda Ummi ta so don kada ta nuna damuwarta, abin ya faskara, don kuka take yi sosai aka ɗauke shi sai asibiti. A nan take suka kwantar da shi, sai dab da magariba ya farka. Da salati ya buɗe idansa, Inna ce ke kusa da shi da Ummi. Antizi da Musa suna waje. Ya dubi Inna ya ce, "Inna, wa ya kawo ni nan? Da kun bar ni na mutu da ya fiye min tun da hakan ta zaɓa." Wace ce? Yarki mana Ummi. Eh, ta zaɓi in rasa rayuwata, na san da na mutu ƙila hankalinta da ya kwanta. Ta ce mai Ummin kuma taimaka ne Suleiman? Suleiman ya rintse idanuwansa ya ce, "Inna, Ummi te min abu mafi muni a rayuwa, amma na yafe mata, ke ma ina roƙon ki yafe min don ina jin lokaci na ya zo." Ummi ta fasa kuka sosai, Inna ma haka suka fito kiran likita. Yau kwanan Suleiman 2 a asibiti, da ya farfado sai dai ya ta surutai. Inna ta soma tunanin anya ba taɓin hankali ne zai kama ɗan nata ba? Ummi ce kawai ta san cewa duk abin da yake faɗi akan hankalinsa yake, tsabar damuwa ce da baƙin cikin abin da yake zargin ta yi masa. Da yamma ya samu sauƙi yana kwance silin yake kallo, tunani ya cika masa zuciya. In har aka ce zarginsa ya tabbata na cewa Mansur son Ummi yake yi, to ya zai yi? Da kunya dai ya ɗauki mataki a kansa a matsayinsa na ɗan uwansa na jini, to me zai yi? Abin da ya sani shine ba zai taɓa bari Ummi ta auri wani ba, komai kusancinsu, ko da kuwa Musa ne, ya san Inna ta fahimci hakan. Shi ya sa tun farko bata haɗa Ummi da Musa ba, yanda Inna take son Ummi ba za ta so ta bar jininta ba. To haɗa su aure ta san ba ƙaramin gaba za ta haɗa a tsakaninsu ba, shi ya sa ta dage gurin lallashin Suleiman ɗin, har tsayuwar dare take yi masa don kawai ya mai da Ummi, sai dai har yanzu abin ya ci tura. Jamila tana gefen gadon zaune, likita ya shigo ya dubi Inna. Wace ce matarsa? Ta nuna Jamila, ya ce Ummi kuma wace ce a gurinsa? Inna ta ce ƙanwarsa ce. Likitan ya ɗan yi shiru can ya ce, to yana yawan ambaton Ummi cikin barcinsa, na ɗauka ma ko ita ce matarsa. Abin da zan sanar da ku, musamman ke matarsa, ki kula da shi sosai don yana cikin damuwa a sakamakon bincikenmu ya nuna mana ya jima da ita, ina gudar masa ciwon zuciya. Don Allah a kula, ke kuma mahaifiyarsa ya kamata ki tasa shi a gaba don jin abin da yake damunsa, idan da hali sai a yi maganin abin. Inna ta jijjiga kai, Jamila kuwa idanta kamar za su faɗo ƙasa saboda hararan da take jifan Ummi da shi. Wa ya ga ban san kina yi ba, wai harara a duhu. An sallame shi daga asibiti, Antizi ta soma shirin tafiya, dama rashin lafiyar Suleiman ne ya sa ta ɗaga tafiyar tata, gashi yau kusan sati 3 kenan. Sai da ta je da safe ita da Inna dubo shi don Ummi ta ƙi zuwa gidan. Sun same shi jikin nashi da sauƙi sosai. Jirgin yamma Antizi ta bi zuwa Abuja. Mutum mai daɗi, an ce zama da shi ne mai wuya. Duk da carkin da anti ke yi wa Ummi, sai da ta ji tana kewarta. Suleiman ya warke sarai, sai dai Rama yana zaune kusa da Inna, tana masa nasiha akan ya cire damuwa a cikin ransa, duk wani abu da ya same shi ya ɗauka muƙaddari ne daga Allah. Ina so kuma ka sanar da ni abin da yake damunka, idan ina da ikon maganinsa sai in yi maka, idan kuma ya fi ƙarfina sai in bi ka da addu'a. Kansa a sunkuye ya kasa magana ta ce masa, yi magana mana Suleiman, kada ka manta ni fa mahaifiyarka ce, duk duniya ba ka da irina, kuma koma menene ai ni mai rufa maka asiri ne. Ya gyara zaman sai ya ce haka ne Inna, Inna ina son Ummi kin san haka, to amma ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, wannan kawai ita ce damuwata. Inna ta nisa ta ce masa, Suleiman, saki ɗaya fa kai wa Ummi, za ka iya mai da matarka, wannan ba matsala ba ce. Idanuwansu duka suka cicciko da ƙwalla. Ba zan iya ƙara zama da ita ba Inna, ta yi min laifi mafi muni. Ki dai yi min addu'a kawai, Allah ya cire min santa in samu kwanciyar hankali, don Allah Inna. Muryarsa ta soma rawa.
Miƙewa yayye ficewarsa, Inna ta bi shi da kallo. Kai! Wannan lamari Allah ka kawo mana ƙarshen sa, in ji Inna kenan. Ta faɗi hakan yayin da ta zabga wani irin tagumi. Yana zaune a falo yana danne-dannen wayarsa. Inna yake nema ya ji ina take. Ya shigo tun ɗazun bai ji motsinta ba ko ba ta gidan ne. Ta ce ba su yi nisa ba, tana nan makota ita da Ummi, haihuwa aka yi suka leƙa barka. Ya ce to ina Abbati? Ta ce yana tare da babana Musa, sun fita tun ɗazu. Mu ma ga mu nan dawowa. Shiru bai ga dawowarsu ba, ya miƙe, bari in je in dawo an jima kawai. Yana fitowa daidai inda ya fakin ɗin motarsa sai ya ga Ummi tsaye da Mansur suna ta faman hira, sai faman bata dariya yake yi, sai dai bai ji abin da suke faɗin ba ne. Gabansa ya ji ya faɗi, zuciyarsa tana neman fasawa. Inna na masa magana bai kula ta ba, ya shige motarsa da gudu ya fizge ta, Inna ta saka ihu. Ku bi shi don Allah, kada ya je ya hatsari. Suka bi bayansa a cikin layin gidan, su ma suka yi fakin ɗin mota. Ya ɗora kansa akan bisa siyarin motar ya yi shiru. Musa ne ya soma ƙarasowa inda yake, yaya? Lafiya? Ya ɗaga masa hannu alamar bai son jin komai. Can ya ga Mansur sai ya ƙara ɗaure fuska. Ya ce masa, ku bani guri kawai, na ce ba na son surutu ko? Dole suka fito suka ƙyale shi. Ya jima yana tunani sai dai yanzu ya gano mafita. Ya ja motarsa ya ƙarasa gidansa. Hankalinsa ya ɗan kwanta saboda ya gano hanyar da zai bi don ya kawo ƙarshen alaƙar Ummi da Mansur. Da wuri yau ya tashi ya kammala shirinsa. Yana zaune a falo yana karyawa. Jamila na zaune a gefe, fuskar ta a ɗaure da alamu jira take ya kammala ta sauke masa kwandon masifa. Amir da Amira na gefensa suna karyawa tare. Amira ta ce, Dadi ka san na nawa na zo kuwa a makaranta? Ya yi murmushi ya ce da ita, sai kin faɗi ummata. Ta ce na biyu na zo cikin mu 36. Ya ce kai haba, ta ce Allah kuwa, lallai kina da kyauta mai girma. Ya kalli Amir ya ce, kai kuma na nawa ka zo? Ya shiru ya ƙi magana. Amira ta ce masa, na ɗaya ya zo Dadi. Suleiman ya dafa hannunsa cikin yanayin wasa. Amir ka yi ƙoƙari, faɗi me kake so sai in maka. Ya ɗaure fuska, ni Dadi so nake ka dawo min da Abbati, ban jin daɗin zama bana ganin sa. A take annurin fuskar Suleiman ya ɓata. Tausayin kansa da Amir yake saboda a koda yaushe yana tare da Abbati. Har magana yake gaya wa Jamila a kansa, ya sani suna son junansu, shi kansa Abbati yana yawan tambaya. Ya ce da Amir kulafucin Ummi ne ya sa ba zai dawo gidan nan ba. Ya sa hannu ya jawo Amir a jikinsa. Ya haƙuri ka ji Amir, zan dawo maka da ɗan uwanka. Inna ce ta ce a bar shi ya ƙara warwarewa tukuna, ka bari da yamma zan kai ka kaji ko? Ya so mu goge masa ido don kuwa kuka yake yi sosai. Jamila ta ƙaraso gun ta kwashe kwanukan ta gyara gurin, sannan ta ce da yara, ku je ɗakin ku ku yi wasa. Suka miƙe, ta dubi Suleiman ta ce, magana nake son mu yi. Ya ce, ina jin ki. Yanzu Suleiman abin da kake yi min kana kyautawa kuwa? Ya ce mata me kuma ne maki? Au, baka ma sani ba kenan. To bari ka ji, idan ka gaji da ni ne to ka gaya min sai in kama gabana, amma cin mutuncin ya yi yawa sosai. Dakata Jamila, wani irin cin mutunci ne miki ne? Sanar da ni don ni ban san ina yi miki wani abu ba. Saboda wannan mahaukaciyar yarinyan ka gudu ka barin na shekara 2 ga yara. Ya kuma dakatar da ita ya ce mata, a lokacin da na tafi kun taɓa rasa ci ko sha ko sutura? Ina duk wata nake turo muku da kuɗi, me kika taɓa rasawa? Kuɗi shine aure? In ka aiko min da kuɗi, ka aiko min da wanda zai ɗebe min kewar rashin ka ne? Ya sunkuyar da kansa ƙasa. A nan kam ta fi shi gaskiya, ta fashe masa da kuka. Da roƙon Allah ka dawo. Mun zauna na 'yan kwanaki da kai lafiya ƙalau, haɗuwarka da wannan yarinyar Ummi ya sa ka kuma juya min baya. Ya daka mata tsawa, kada ki kuma kiran Ummi da wannan mummunan sunan. Ita ma cikin tsawa ta ce da shi, dole in ce haka saboda Ummi tana neman wargaza min rayuwata. Yanzu sam ba ka da lokacina, ba ka ta ne, kullum kana cikin tunani. In na zo inda kake sai ka kore ni, to na gaji, idan ba za ka iya zama da ni ba ne ka sallame ni. Ya tashi tsaye da sauri ya dube ta ya ce mata tsaya ki je. Wallahi tun da na rasa Ummi na haƙura, zan iya haƙura da rashin kowa. In kin ga ba za ki iya zama ba, ƙofa a buɗe take sai ki kama gabanki. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi.
A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Fatima Asaba Umar tare da Jamila Ahmad Mai Damma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mai shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.